Ni wannan duniya yanzu Adaman Kamaye da wanne za ta ji? Da hanna fara mata murna, ina ce mata kin ga baiwar Allah nan Halisa da take fama da laluran nan, kaga sai da suka samu aka san yadda aka yi, aka ganganta lalurar kansa, aka ce za a je a yi mata aiki. Suka samu aka shiga aka fita, ana so a haɗa kuɗi miliyan wajen 17, da ƙyar aka samu gwamnan Kano ne ma Abba Kabir Yusuf ya biya kuɗin nan. To an ba hanyoyin, baiwar Allah tana ta fama. Kun san ta tsohuwar jaruman Kano ne, me yasa jaruman Kano daga ƙarshe da yan media ƙarshe yake zuwa wai kusan a haka? To kowa dai da kaddararsa, ba nan ma yanzu ya kamata in yi focusin ba. Abin da na zo faɗa shine shi wannan bawan Allah ɗan siyasan nan da aka karɓo wannan kuɗi, o wai wasu sai su ci kuɗin wasu, kuma sai su nemi guri, kuma sai su zauna. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Duk da ba mu san dai dalili ba, amma dai ya za a ce kai ticket fake, kai visa fake, ina ma laifin a ce ka kai su garin da za a yi aikin? In ya so daga asibitin sai a ce ba a biya wasu kuɗaɗen ba, in ya so an dai ci rabin abu. Amma tun daga Najeriya baka biya kuɗin ticket ba, baka biya na visa ba, sai ka je ka yi printing ticket fake, visa fake. Kuma a bannan ka san cewa gwamnan Kano shi ya bayar, kai ma ga hotonka da shi, alama kana neman wani tagomashi daga gare shi. Sai a ce kuma yanzu tsakani da Allah kuɗin aikin nan ka halake ka cinye, kuma kai dan siyasa, dama yan siyasa suna cuta. Gaskiya ban taɓa mu taɓa yi a haka ba, mu ba mu taɓa yi a haka ba. A fito da kuɗin baiwar Allah nan, gaskiya a san me abin yi. Kai ni fa na lura da lamarin duniyar nan, tun da a sati wata uku ko wata uku ba a cinye ba, mahaifiyata tana muna da daga Saudiya, kwanan ta 10 Allah ya ɗauki ranta, ta kusa da ɗakinta, sirikarta ko shekara ba ta yi a gidan nan ba, gaba ɗaya watan su 10 da aure ta zo haihuwa, Allah ya ɗauki ranta, ta haifi ɗa namiji, ta tafi ta bar mana shi. Ni tun daga lokacin da daina jin tsoron wani abu, ba wani wanda zai ban tsoro. Ka fito ka ba su kuɗin su, ka fito ka ba su kuɗin su. Yanzu kai yanzu wannan ticket visa da kai da fake, ko dai dama ba so kake kawo wannan matsayin da kake nema ba, tunda in dai ba inda kana so ai ba za ka yi cuta ba, za ka tsaya da kuɗin ka ma ka san yadda aka yi halisa da gwamnan nan ya ba da kuɗi, kuma an daɗa tunkuɗa ta, an daɗa bata wani guzurin, ta tafi an je an mata aiki nan. Yanzu gashi nan kansa abu ya daɗa lalace mata. Kuma su Adaman Kamaye sun yi nasu dan Annabi Muhammad, ka fito ka me abin yi. Wannan wata iriyar masifa ce, ku daina cutar masu rauni. Shi isa Adama kullum tana yawo da wannan kayan nata cikin mota, tana cewa wa zai siya. To idan ka rasa yanzu ba gashi ba, ka fito ka din ma a zo a haɗa maka taimakon ma a social media, a zo ana yada ma da magana. Ba omo ko gurasa ce nan kwaba ina saka ina yawo da ita ina sai ba. Shi isa aka ce muku jaruman nan ku zo ku hayu, yan iska kun ki ku zo ku je ku yi aure ku hayu, za ku ci uwarku. Idan ba ku je kun aura kun haifa ba, ba uban wanda zai, kowa ɗansa ya sani, kowa iyayensa ya sani, ba wanda zai zo ya zauna yana bauta a karuwa. Kowace ta je ta yi aure ta haifa, kamar yadda aka haife ki, ke ma ki je ki haifa, ke ma ki samu wanda za su tsaya miki in gajiyar ki ta zo. Sai ku zo ku dinga wani cewa a haɗa muku taimako. Dala ni matsa mun banzaye, ba ƙwara ka haɗa waɗanda ma baka san da su ba. Dama ai tsohon arziki baya fitowa duniya ilalaci. Shi sa kowa yake da zuciyar nema.